Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani. Shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya'us Sunna, wacce take Magume a garin Zaria. Shirin na karɓan bakuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji kaɗan daga cikin abin da Ubangiji Ta'ala ya sanashe su. To a yau, kamar yadda muke iya gani, muna tare ne tare da malaminmu mai suna a Sheikh Talib Aliyu. Akramakallahu, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, idan aka yi gabatarwa irin wannan, yana daga cikin al'adan shirin bijiro da maudu'in shirin ake yi domin a fara tattaunawa a kansa. To a yau shirin zai duba ne dangane da al'amarin da ya shafi alkiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata abubuwa da dama za su faru a alkiyama, ranar tashin alkiyama. Akwai wani hadisi ingantacce wanda al-Imam Bukhari ya ruwaito, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wani al'amari da zai faru da wani irin nau'in mutum da ya gabatar da waɗansu ayyuka a gidan duniya. Wannan hadisi an fi sanin shi da hadisul muflis. To shine zan so malam ya mana bayani domin mutane su san abin da ya kamata su sani dangane da wannan hadisi domin su kuɓuta a gobe alkiyama. To zan so na ɗan karanto hadisin sai malam ya yi mana bayaninsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yana bayyana cewa ne yayin da ya fara tambayan sahabbai yake cewa a tadaruna manil muflis? Suka ce al-muflisu fina man la dirhamu lahu wala mata. Sai ya ce innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa akala mala hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdiya ma alayhi ukhidha min khatayahum fa turiha alayhi thumma turiha fi an-nar. To zan so malam ya dan tattauna mana bisa wannan hadisi domin mu amfana daga ilimin da Allah ya ba mu. Malam, falyatafaddal mashkuran.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. To wannan tattaunawa tattaunawa ce mai fa'ida tunda tana da alaka da wani abin da yake da nasaba da alkiyama, kuma kowa a duniyar nan sai ya tafi kiyaman nan dole ne. Shi yasa ma malamai suke cewa da zarar mutum ya mutu to qad qamat qiyamatu, qiyamar tashi ma ta riga ta tsaya. Wannan hadisi tsoratarwa yake yana kuma zaburarwa a lokaci guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi bayanin wani mutum ne da ake ce ma al-muflis ko al-muflas, wanda za a masa fallasa, wanda shi ya jawo wa kansa fallasa, ya jawo kansa tonan silili, tonan asiri. Abinda ake nuna shi mu shine duk abinda za ka yi a duniya na nagarta, na da'a, na biyayyar Allah, to bai baka lasisi ka ci daga cikin zarafin mutane ko ka ci daga dukiyoyin mutane ko ka zubar da jinanan mutane ba. Abinda hadisin yake so ya nuna da mu na kwaɗaitarwa shine ka kame daga ainihin cutar da al'umma. Ɗaya daga cikin magabata ya yi bayanin wane ne ake nufi da mutumin da yake da kyakkyawar ɗabi'a. Wannan mutumi malamai suka ce shine mutumin da baya cutar da kowa, sannan shi in ta kai ga an cutar da shi zai yi haƙuri, sannan abin da Allah ya bashi yana iya ba su. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nunar da cewa duk wanda ya kiyaye harshensa, ya kiyaye farjinsa, annabi ya ce ni kuma na lamunce masa aljanna. Sannan Allah madaukakin sarki ya tsoratar a cikin Alƙur'ani cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan har ya zuwa ƙarshe, duk wanda ya kashe mummuni da gangar, Allah ya tana da bala'i da tashin hankali game da shi. To abubuwa masu ɗimbin yawa har ya kai ga annabi daga ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ya ce ya ku jama'a ku ji ku kuma kiyaye, wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba.
Jininku, dukiyoyinku, mutuncinku haramun ne wani ya taɓa wa wani. Kaga annabi ya gama dukkanin abin da ya kamata don ganin an zauna lafiya a cikin tsakankanin al'umma. To wannan hadisi abin da ya zo ya nuna mana shine ya tabbatar da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum ya gane cewa duk nagartarsa in bai da kyakkyawar alaƙa da mutane har yanzu akwai saura, kuma duk abin da ya faru da shi ya kuka da kanshi. Wannan shine a taƙaice idan muka kalli hadisin gaba ɗaya. To sai kuma ƙarshe-ƙarshen hadisin abin da yake nuni zuwa gare shi shine ladan nan naka, to ka tsare shi, ka sa mukulli da kwaɗo, ka tara masa sojoji da 'yan sanda su ba shi cikakken tsaro da alburusai da duk wani kayan yaƙi da ka sani. In ba haka ba kana ji kana gani za ka buɗe ya sarare, ko a sararar maka da shi, ko a yashe, ko a kwashe shi. Saboda za ka zama mutane tifa, ka je ka kwaso kaya naka ka zo kuma ka juye musu, saboda ka zalunce su, ka ci mutuncinsu, ka wulaƙanta su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
Na'am.
Na'am.
To malam, akwai waɗanda suke da tunani wani iri.
Na'am.
Har ta kai ga suna ambata maganganu kamar haka cewa idan mutum ya gyara tsakanin shi da Allah, ma'ana yana bautar Allah Maɗaukakin sarki, ko ya ɓata da mutane ba matsala. To me malam zai ce dangane da irin waɗannan?
Wannan wasu maganganu ne waɗanda mutane suke faɗi, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da dalilin faɗin su ba. Wannan a taƙaice kuskure ne, ba daidai ba ne ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ni an aiko ni don in cika kyawawan ɗabi'u. Mu karanta suratul Nun. Allah ta'ala ya ƙara da cewa Allah ya aiko manzon Allah sai ya sanya shi yana da ɗabi'u na girma. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa minna, ba shi tare da man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Sannan da waɗancan jerin hadisai da muka kawo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewar akwai matsala idan mutum ya kuskura ya taɓa wani abu na ɗan uwansa. Kaga hatta ɓangaren dukiya, kalla abin da Allah ya ce, ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ka gani? Sannan kuma musulunci ya nuna da cewa kar ma ka kuskura ka ɗauki tsitaka ka riƙe tsinanta yana fuskantar mutane, sai aka ce ka riƙe inda tsinin yake don kar ka cutar da ɗan uwanka. Kaga nuni akan cewa musulunci bai barka don ka gyara da Allah ka ce ba za ka gyara da mutane ba. A'a, balma gyarawa da mutanen wani ɓangare ne na gyarawa da Allah. Saboda Ubangiji ta'ala ne ya umarni da haka. To nuna cewa ka yarda da Allah, ka san kima da darajar Allah, sai ka bi wannan umarnin sai ka gyara da mutane. Wannan shi ne insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Al'amari na gaba dangane da al'amarin da ya shafi shi dai wannan mutumi wanda ya samu kanshi a irin wannan yanayi. Ana kai ga yana iya kuɓuta, ko kuma duk wanda ya samu kanshi a irin wannan yanayi da za a mai fallasa ba zai kuɓuta ba?
To malamai ne suka yi tattaunawa dangane da wannan, suka ce duk wani abin da mutum ya aikata wanda yake tsakanin shi ne da mahaliccinsa, to wannan Allah zai iya yafe masa. A janibin Ubangiji ta'ala, irin karamcin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe duk wani mai imani to Allah Maɗaukakin sarki da kansa zai cece shi daga wuta. To sai malamai suka ce amma in yana da alaƙa da al'amarin da yake da na mutane ne, ka taɓa dukiya ko ka ci mutunci ko ka zubar da jini, to wannan Allah ba zai yafe ba. Wasu malamai suke ganin a kawai sai an azabtar da kai na wannan abu. Wasu malamai kuma suka ce a'a, Allah ba zai yafe ba ne ba ta hanyar ya biya wancan, kai kuma Ubangiji ta'ala in ya so ya saka a ceto sai ya saka a ceto. To idan muka kalli abin a jumillance, dukkanin shi na Allah ne, da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Bayan dukansu, da wanda ya zalunci da wanda aka zalunta, dukkanin Ubangiji ta'ala ne. Allah maɗaukakin sarki abin da diye shi ne adalci. To kuma wani abin alheri shi ne ba mu je lahirar ba tukuna, amma ana bayyana mana ikon Allah. Don haka in dai mutum ya mutu da imani, Babu shakka ana mai kyakkyawan sa rai, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya biya. Idan cutarwa ne na jiki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin akwai wani wuri da za a zo, wannan bagiran ramuwa ne, saboda a hutar da zukatan mutane, saboda za a shiga aljanna ba tare da ƙiyayya da gilli ba. Shine annabi yake cewa hatta yuqada lishatil jalaha ibn shatil qarna. Kaga an gama na mutane kenan, za a yi kisasi, ramuwa. Wane ya bugi wane, wane rama, wane ya cuci wane, wane rama, wane ya kaza, irin wannan ta yadda za a warware. To irin waɗannan ne ake cewa ba za a yafe wani na wani ba. Amma yanzu misali kamar dukiya, Ubangiji ta ala zai iya ɗauka a taskarsa ya biya wancan, ko kuma a ɗiba aladan wannan a bashi. Idan aka bashi aladan shi, ko kuma a ƙara ma wannan zunubin, tun da yana da imani, to sai Allah ya cece shi da ƙarshe. Wannan shi ne abin da muka sani.
Kenan dai amincin mutum shine imani.
Ai imani, in dai mutum yana da imani, to ana masa kyakkyawan sa rai, ko da zai ɗan yi ratse na a hora shi, to amma dai da ƙarshe insha Allah zai yi kwana, zai dawo aljanna insha Allah.
Alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Da ƙarshe malam, zan so wato ka ƙara jan hankali dangane da al'amarin da ya shafi taɓa hurumi na mutane da mutane yanzu suka ɗori don ganin cewa ga abin da yake faruwa a gobe alkiyama, su kuru su dina saboda a tsira.
To hadisai da yawan gaske manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Na farko dai, abu mafi sauƙin da mutum zai na cutar da mutum ita ce giba, gulmar mutum, ka faɗi abin da ba zai so ya ji a kansa ba. Annabi ya yi bayanin wannan abu abu ne ba mai kyau ba. Haka abu na biyu ita ce guntsugulu, ka haɗa wane da wane faɗa, shine ka faɗi mummunar magana game da wane wanda za ta tunzura wane. To wannan ita ce haɗa faɗa, ita ce annamimatu ko kuma ƙattatanci. Shine annabi ke cewa la yadkhulul jannata qattatu, mai haɗa faɗa tsakanin mutane to ba zai shiga aljanna. To sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bayanin cewa duk wanda yake sulhu, yake gyara tsakanin mutane, shi kuma wannan yana da nashi falalar ta musamman. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kaga wannan bil muqabil ala dhak kenan. Dan haka idan mutum yana sasantawa zai samu lada, in kuma yana bata tsakanin mutane, to wannan babu shakka annabi ma ya tsine mai albarka, bal ma Allah ya tsine mai albarka. Dan haka wannan ba daidai ba ne. Allah ya tseratar da mu.
Amin. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Ubangiji ta'ala ya tseratar da mu a gobe alkiyama, kar mu kasance cikin waɗannan da za su zama fallasassu. Jama'ar musulmi, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin, sai idan Ubangiji ta'ala ya ƙara sada mu a shiri na gaba, a inda za mu tattauna bisa wani maudu'in da ba wannan ba. Muna fata idan mun ƙara zuwa ya shek za mu ƙara samun irin wannan.
To Allah ta'ala ya datar da mu. Sai dai ɗan abin da ya kamata mutane su ƙara kula da shi shine, idan mutum yana so ya fita daga taflisanci irin a mai irin wannan tonan asiri gobe alkiyama, to lallai ya kamata ya kiyaye wasu abubuwa. Abu na farko, ya iya bakin ƙoƙari ya tanaji tsoron Allah. Abu na biyu, ya zama ka yarda da abin da Allah ya baka. Idan ka yarda da abin da Allah ya baka, to za ka wadatu daga na mutane, balantana ka kai ga kaya abin da za a yi maka tonon siriri gobe alkiyama. Sannan kuma yana da kyau mutane su sama kansu kyawawan ɗabi'u, ko da baka da shi to ka sama kanka don ka zauna lafiya a duniya da mutane, gobe alkiyama ma ka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, kuma muna sa da insha Allah duk lokacin da buƙata ta bayu za mu zo mu gabatar da ɗan abin da Allah ya san shi. Wallahu a'lam.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da wanda ne muke cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.